Kafin mu shiga cikin sabuwar rigimar da take tunkarar Annabi Dawud alaihi salam, wani babban al'amari ya faru wanda ya girgiza dukkan ƙasar Bani Isra'ila a daidai wannan lokacin. Annabi Shamwilu alaihi salam, mutumin da ya zama gada tsakanin zamanin alƙalai da zamanin sarakuna, ya rasu. Dukan Bani Isra'ila suka taru daga garin Dan har Beersheba suka yi masa makoki mai girma, kuma aka binne shi a gidansa da ke garin Rama. Rasuwar Annabi Shamwilu alaihi salam ta bar babban giɓin ruhaniya a ƙasar, domin shi ne kaɗai mutumin da Sarki Talutu yake tsoro kuma yake girmamawa. Yanzu da babu Annabi Shamwilu, Annabi Dawud ya san cewa Talutu ba shi da wani mai tsawatar masa, saboda haka ba shi da kariya. Don haka sai ya gangara cikin hamadar Faran don neman mafaka. A yankin Mawon, akwai wani attajiri mai suna Nabal, wanda yake da dukiya mai yawa a garin Karmel. An yi ittifaƙin yana da tumaki 3,000 da awaki 1,000, sannan kuma da sauran dukiyoyi masu yawa. Amma Nabal mutum ne mai taurin kai, mai mugun hali da rowa. Sunansa ma a yarensu yana nufin wawa ko maras hankali. Wani abin mamakin shi ne, matarsa mai suna Abigail mace ce mai matuƙar hikima da kyawun sura. Ita ce take tafiyar da gidansa cikin natsuwa, yayin da mijinta yake shagaltuwa da giya da taƙama. Lokacin da Annabi Dawud alaihi salam da mutanensa suke zaune a dajin yankin, sun kasance tamkar garkuwa ga makiyayan Nabal da dukiyarsa ga ɓarayin jeji. Kuma ba su taɓa sace masa ko da ɗan akuya ɗaya ba, kuma suna kare dabbobinsa daga ɓarayin yankin. Makiyayan attajiri Nabal suna cewa, "Lallai waɗannan mutane sun zama katanga a gare mu dare da rana." Ana nan ana nan wata rana, lokacin askin tumaki ya yi, wanda wannan lokaci ne na biki da cin abinci da kyauta a al'adar makiyaya ta wannan garin. Annabi Dawud alaihi salam ya yi amfani da wannan damar, sai ya aiki samari 10 daga cikin mutanensa zuwa wajen attajiri Nabal da saƙo na girmamawa, ya ce, "Aminci a gare ka da gidanka da dukkan abin da ka mallaka. Mun ji cewa kana askin tumaki a yau, to ina so ka tambayi makiyayanka, za su gaya maka cewa ba mu taɓa cutar da su ba duk lokacin da suke kusa da mu. Saboda haka muna roƙonka ka ba wa yaranka, wato mu, duk abin da ya sawwaƙa na guzuri sabida wannan rana ta farin ciki." Saƙon Annabi Dawud na ladabi ne ba na tilas ba, amma Nabal a cikin ɗagawa da girman kansa ya amsa musu da wulaƙanci mai zafi, ya ce, "Wane ne kuma ɗan Jesse? Wane ne Dawud? Kai fa kwanakin nan bayin da suke guduwa daga iyayengijinsu sun yi yawa. Yaya za a yi in ɗauki burodina da ruwana da naman da na yanka wa masu askina in ba wa mutanen da ban san inda suka fito ba?" Bayan dai maganganu masu zafi, a haka dai samarin suka koma suka gaya wa Annabi Dawud alaihi salam amsar maganar Nabal. Ai kuwa a karo na farko aka ga Annabi Dawud alaihi salam ya fusata fiye da yadda ya fusata da Sarki Talutu. Shi Sarki Talutu shafaffen Allah ne, wato Allah ne ya naɗa shi wannan sarauta, amma Nabal wani marowaci ne kawai da ya wulaƙanta alkhairin da aka yi masa. Sai Annabi Dawud alaihi salam ya ce wa mutanensa, "Kowa ya ɗaura takobinsa." Ai kuwa mutane 400 suka ɗaura takubba, 200 kuwa suka tsaya a wajen sansanin suna gadi. Sai Annabi Dawud alaihi salam ya yi magana mai zafi ya ce, "Allah ya la'anci maƙiyan Dawud idan har na bar wani ɗa namiji da rai a gidan Nabal kafin gari ya waye. Ashe a banza muke tsare dukiyarsa a daji? Mun yi masa alkhairi amma ya saka mana da sharri." Nan take suka yunƙura, rundunar ta nufo gidan Nabal tana tafasa da fushi. Lokacin da suka kusa shigowa garin, sai wani bawan gidan ya ruga wajen Abigail matar attajirin ya ce mata, "Ya shugabata, Dawud ya aiko da manzanni domin gaishe da maigidanmu, amma ya ci zarafinsu, kuma mutanen nan sun yi mana alheri sosai a daji. Yanzu ki san abin yi, domin bala'i ya tunkaro gidan nan, tabbas ga su nan zuwa."
Ai kuwa Abigail ba ta yi jinkiri ba, ba ta gaya wa mijinta ba, wanda yake tatil da giya. Kawai sai ta yi hanzari ta ɗauki burodi guda 200, tumaki biyar soyayyu, hatsin gasara kwando 5, sannan da busasshen inabi da ɓaure masu yawa. Ta ɗora su a kan jakuna, ta ce wa bayinta su yi gaba, ita kuma sai ta bi su a baya. Bayan ta fita bakin gari, a gangaren wani dutse, a nan ta haɗu da Annabi Dawud alaihi salam da rundunarsa suna saukowa da takubba a hannunsu za su shiga garin. Sai Abigail ta sauko daga kan jakinta ta faɗi a gaban Annabi Dawud ƙasa, ta fara magana mai cike da hikimar siyasa da addini, tana cewa, "Ya shugabana, ka bar wannan laifin a kaina, kada ka kula da wannan wawan mijin nawa wato Nabal, domin kamar yadda sunansa yake, shi ma haka yake. Amma ni baiwarka ban ga samarin da ka aiko ba, shi ya sa abin da ya faru ya faru. Yanzu Ubangiji ya hana ka zubar da jini da ɗaukar fansa a hannunka. Ka karɓi wannan kyautar da na kawo maka, kuma ka sani Ubangiji zai inganta aikinka ya shugabana Dawud, domin yaƙin Ubangiji kake yi. Lallai ka sani wata rana idan Ubangiji ya naɗa ka a sarkin Bani Isra'ila, ba za ka so ka tuna cewa ka zubar da jinin wani wanda bai cancanta ba saboda fushi. Kada wannan ya zama abin da na sani a gare ka." Wannan magana ta kashe wutar zafin zuciyar Annabi Dawud alaihi salam nan take, ya gane cewa wannan matar ta cece shi daga yin babban kuskure, wato yin kisa saboda ɓacin rai, ba saboda Allah ba. Sai Annabi Dawud alaihi salam ya ce wa matar, "Godiya ga Ubangijin Bani Isra'ila wanda ya aiko ki gare ni yau, kuma godiya ga hikimarki, lalle kin hana ni ɗaukar fansa da hannuna. Je ki gida lafiya, kuma na ji maganarki." Daga nan, Abigail ta koma gida, ta tarar da Nabal mijinta ya shirya wani biki irin na sarakuna, ya bugu da giya sosai. Ba ta ce masa uffam ba har gari ya waye. Da safiya ta yi, lokacin da giyar ta saki jikinsa, ta ba shi labarin abin da ya faru, cewa Annabi Dawud ya zo da niyyar kashe su duka, kuma ta je ta sasanta da shi. Lokacin da ya ji wannan labari, kuma ya ji girman barazanar da aka yi masa, sai zuciyarsa ta buga. An ce wataƙila hawan jini ne ko kuma bugun zuciya ya kama sa, sai jikinsa ya sandare kamar dutse. A haka ya kwanta rashin lafiya, kuma shanyayye har tsawon kwana 10, sannan Ubangiji ya ɗauki ransa. Lokacin da Annabi Dawud alaihi salam ya ji labarin attajiri Nabal ya mutu, sai ya ce, "Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya rama min abin da Nabal ya yi min, amma ya hana ni kuma aikata mugunta a gare shi." Daga nan, Annabi Dawud ya aika manzanni su gaya wa Abigail matar attajirin cewa yana so ya aure ta. Ai kuwa sai ta amince, ta tafi tare da su kuma ta zama matar Annabi Dawud alaihi salam. A wannan lokacin ne kuma ba a daɗe ba Annabi Dawud ya auri wata matar mai suna Ahinowam ta garin Jezreel. Amma game da matarsa ta farko wadda muka sani wato Michael, ‘yar sarki Talutu, mahaifinta ya riga ya ba da ita ga wani mutum daban mai suna Falti ɗan Laish, wai don kawai ya ɓata ran Annabi Dawud alaihi salam. Bayan auren Annabi Dawud alaihi salam da Abigail kuma, sai wasu munafukai daga cikin garin na Zif suka kai gulma a gurin sarki Talutu suka ce masa, "Ya shugabanmu, ashe baka sani ba, Dawud yana ɓoye a tuddan Kahila, kuma har ma ya auri matar wani attajiri na garinmu wanda ya mutu kwanan nan." Wannan labari ya sake tada tsohuwar wutar ƙiyayya a zuciyar Talutu, duk da alƙawarin da ya yi a baya cewa ba zai sake cutar da Annabi Dawud alaihi salam ba, sai ya karya shi. Nan take ya kuma tara zaɓaɓɓun mayaƙa 3,000 ya nufi jejin Zif domin murƙushe Annabi Dawud alaihi salam da mutanensa a lokaci guda. Sai Annabi Dawud ya aika da ‘yan leƙen asiri kuma suka tabbatar masa da cewa Talutu ya iso da rundunarsa kuma ya kafa sansani a kusa da jejin. Lokacin da dare ya yi, sai Annabi Dawud alaihi salam ya shirya ya tafi tare da wani jarumi daga cikin mutanensa mai suna Abishai ɗan Zeruwa, suka nufi sansanin sarki Talutu a cikin wannan duhun daren.
Sai wani abin mamaki ya faru. Sai Allah ya saukar da bacci mai nauyi a kan dukkan sojojin Talutu. A wannan lokacin an ce, Abna shi ne babban kwamandan yaƙin Sarki Talutu, yana kwance har da minshari yana bacci, da shi da dukkan dakarunsa. Sai Annabi Dawud ya zo ya wuce ta kusa da su, har ya je ya isa tsakiyar sansanin, inda Sarki Talutu yake kwance shi ma yana bacci har da minshari. Mashin sarki yana cake a kusa da kansa, da kuma salkar ruwansa tana aje a kusa da shi. Abishai ya raɗa wa Annabi Dawud alaihi salam magana a kunne ya ce, "Ya shugabana, yau Allah ya miƙa maƙiyinka a hannunka, don Allah ba ni izini in cake shi da mashin nan sau ɗaya, ba sai na buƙaci suka ta biyu ba." Amma sai Annabi Dawud alaihi salam ya daka masa tsawa a hankali ya ce, "Kada ka hallaka shi, wa zai taɓa shafaffen Ubangiji kuma ya fita ba tare da laifi ba? Lalle mu bari Ubangiji da kansa zai hukunta shi, ko da wani ajali nasa ya zo, ko kuma ya fita yaƙi a hallaka shi, amma Allah ya kiyaye ni in taɓa shi da hannuna." Maimakon a kashe shi, sai Annabi Dawud alaihi salam ya ce a ɗauki mashinsa da salkar ruwansa a matsayin shaida. Sai suka ɗauka suka fice daga sansanin ba tare da wani ya farka ba. Bayan sun yi nisa, sai Annabi Dawud ya hau kan wani babban tudu da ke fuskantar sansanin, ya yi ihu da ƙarfi ya ce, "Kai Abna, ba za ka amsa ba ne?" Sai kwamandan Abna ya farka firgigit a firgice ya ce, "Waye yake kira na? Waye ne kai da kake damun sarki?" Sai Annabi Dawud alaihi salam ya amsa ya ce, "Ashe kai ba namiji ba ne? Ba kana taƙamar babu kamar ka ba? To me yasa baka iya tsare shugabanka ba sarki da kyau? Wani fa ya shigo har cikin sansaninku don ya hallaka sarki. Duba, ina mashin sarki da salkar ruwansa suke waɗanda suke a kusa da kansa?" Ai kuwa, a nan Sarki Talutu ya gane muryar, sai ya ce, "Wannan muryar ka ce ɗana Dawud?" Sai Annabi Dawud ya amsa ya ce, "Ƙwarai muryata ce ya shugabana sarki." Sannan ya ci gaba da cewa, "Ya shugabana, me na yi? Shin wace mugunta ce a hannuna? Idan Ubangiji ne ya turo ka a kaina, bari ya karɓi hadayata, amma idan mutane ne suka zuga ka, to tabbas la'anannu ne su a gaban Allah, sun kore ni daga gadona a gidanmu a cikin ‘'yan uwana." Sarki Talutu ya ji kunya ta rufe shi a karo na ƙarshe, sai ya ce, "Tabbas na yi zunubi. Dawo, ya kai ɗana Dawud, lalle ba zan sake cutar da kai ba, domin raina ya yi daraja a idonka yau, lalle na yi wauta, na ɓata daga hanyar ƙwarai." Annabi Dawud alaihi salam bai yarda ya koma ba garinsu, domin ya san halin Talutu na iya canjawa a kowane lokaci, sai ya ce, "Turo wani yaro ya karɓi mashinka da salkarka." Kuma ya ce, "Kamar yadda ranka ya yi daraja a idona yau, haka raina zai yi daraja a idon Ubangiji." Daga nan suka rabu a wannan halin. Wannan shi ne karo na ƙarshe da Talutu ya ga Annabi Dawud alaihi salam da idonsa a tarihi. Bayan faruwar wannan, sai Annabi Dawud alaihi salam ya yanke shawarar komawa cikin ƙasar Filistinawa a wani gari mai suna Ziklag domin samun kwanciyar hankali daga bin sawun Sarki Talutu. A wani ɓangare kuma, Filistinawa sun tattara babbar runduna don yaƙi da Bani Isra'ila a garin Shunem. Sarki Talutu ya tara nasa sojojin a Gilbowa ya taho. Lokacin da suka haɗu, Talutu ya hangi yawan rundunar Filistinawa, sai zuciyarsa ta karye, tsoro ya kama shi har ma yana rawar jiki. A cikin wannan tsananin damuwa ne Talutu ya nemi shawarar Ubangiji, amma bai samu amsa ba, ba ta hanyar mafarki ba, ba ta hanyar Urim, wato duwatsun istihara don neman zaɓin Ubangiji ba. Talutu ya rasa mafita, ya tsinci kansa a cikin duhu mai kauri. Allah ya yi shiru ya ƙyale shi. Gashi kuma Annabi Shamuilu alaihi salam ya rasu a wannan lokacin, shi kuma Annabi Dawud alaihi salam ya gudu, shi kuma Talutu gashi maƙiya sun kewaye shi.
Cikin matsananciyar damuwa, Sarki Talutu ya aikata abin da aka haramta, ya ce wa bayansa, "Ku nemo min wata mace mai bori wadda take iya kiran ruhin matattu." Sai suka ce masa akwai wata mata shahararriya a garin Endor. Ai kuwa sai Sarki Talutu ya cire kayansa na sarauta, sai ya saka kayan incognito, wato kayan basaja, ta yadda babu wanda zai gane shi. Sai ya tafi garin da daddare tare da mutum biyu kawai. Da suka je wajen matar, ba tare da ta san shi ne Talutu ba, sai ya ce mata, "Ina so ki yi min duba, ki kira min ruhin wanda zan gaya miki sunansa yanzu." Da matar ta ji haka sai ta tsorata ta ce, "A'a, Sarki Talutu ya hana kuma ya kori dukkan masu yin wannan harkar." Amma sai Sarki Talutu ya rantse mata da Allah ya ce, "Babu abin da zai same ki." Sannan ya ce mata, "Ki kira mini ruhin Shamwilu." Ai kuwa lokacin da matar ta fara tsafinta, sai ta ga wani abin da ya firgita ta. Ta yi ihu a tsorace ta ce, "Me yasa ka yaudare ni? Ashe kai ne Talutu?" Sai Sarki Talutu ya ce mata, "Kada ki ji tsoro, faɗa min me kika gani." Sai ta ce, "Na ga wani tsoho gashi nan ya zo sanye da babban mayafi." Sai Talutu ya gane cewa Annabi Shamwilu ne, sai ya faɗi ƙasa rubda ciki don girmamawa. Sai ruhin Annabi Shamwilu alaihi salam ya ce wa Talutu, "Don me ka dame ni, ka sanya aka fito da ni?" Sai Talutu ya ce, "Ina cikin ƙunci mai tsanani ya shugabana. Filistinawa suna yaƙi da ni, kuma Allah ya juya min baya. Na kira ka ne ka gaya mini abin da ya kamata in yi." Sai Annabi Shamwilu alaihi salam ya ba shi amsa mai ɗaci ya ce, "Me yasa kake tambaya ta tunda Allah ya zama maƙiyinka? Ubangiji ya riga ya aikata abin da ya faɗa ta bakina. Lallai ka sani ya karɓe mulki daga hannunka, ya ba wa maƙwabcinka Dawud, saboda baka bi umarnin Allah akan Amalikawa ba. Saurari wannan, ka sani, gobe Ubangiji zai miƙa Bani Isra'ila da kai a hannun Filistinawa. Gobe kai da ‘'ya'yanka za ku kasance tare da ni, wato za ku mutu." Da jin wannan hukunci, Sarki Talutu ya faɗi ƙasa sumamme. Bayan ya farfaɗo, tsoro da yunwa suka taru a kansa domin ya kasa cin komai. Wannan matar ta tausaya masa, ta dafa masa abinci ya ci don ya samu ƙarfin tafiya ya koma gida. A haka dai ya tashi cikin daren nan ya tafi yana mai jiran mutuwarsa zuwa gobe. Bari mu dakata a nan a cikin wannan bidiyon namu na tarihin Annabi Dawud alaihi salam. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin ci gaban wannan tarihi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana shi, amin summa amin.